Assalamu alaikum wa rahmatullah, yan uwa abokai, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyo na zo mun da wani sabon platform wanda aka launching ɗansa yau da safen nan, ayi launching nasa. So ana samun kuɗi sosai sosai, mutane da yawa suna samun alhairi a cikin sa. So ga wanda suka saba harkar platform, su biyo ni daga farkon bidiyo na har zuwa ƙarshe domin su ga ta su investing har ma su samu riba da wannan platform. So domin ganin hakan zai kasance, kai tsaye idan baka subscribe ba a wannan channel, ka taimaka da alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all, sannan ka like wannan bidiyo inda dama ka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Mu je mu shiga a cikin bidiyon. Da farko dai akwai link wanda za a je maka a descriptions na wannan bidiyo. Ga inda ba san description ba, sai taɓa sunan wannan bidiyon, za su ga link ya bayyana, za su dana kan link din su da description, za su ga wannan shine link din register, sai su taba link din, za su taba shi kamar haka. Zai buƙaci su zaɓi browser suke su buɗe shi. Za mu yi amfani da Chrome, kai ma kowace kala za ka yi amfani da shi. Zan yi amfani da wannan browser. Okay, kamar yadda gani zai kawo ka wannan home din kamar da kuke gani a nan gurin. So wannan shine home din. Zaka zo ƙasa inda aka ce sign up for free ɗin nan, sign up for free, zaka danna shi kamar haka. Dan kana sign up for free, zai buƙaci ka sa number wanda kake so ka buɗe shi. Sai ka zo ka sa number ka, sai ka sa number ka kamar haka, number da kake so ka buɗe wannan platform da shi, sai ka sa number. Da an ka sa number, sai ka zaɓi password guda shida, lambobi guda shida zaka sa, sai ka sa lambobi guda shida. Okay, cancel. Da an ka sa lambobi guda shida, sai ka zo ka danna inda aka ce create account ɗin nan. Da an ka danna wannan referral code din zaka bashi, zaka danna create account ɗin nan kamar da kuke gani. Yawa, da an ka danna create account, zai buƙaci kai log in account ɗin ka. Danna wannan a inda aka ce jana, inda aka ce "Account created, click here to log in now". Zaka danna shi a nan domin ka log in ka samu welcome bonus da suke bayarwa. Okay, dan kai log in nashi, zaka zo zaka ga sun baka reward a wallet ɗinka, zaka ga sun baka naira 200 na welcome bonus. So yau aka launching nasa, zaka iya bincike da kanka ka duba bayanai da komai da komai. In zaka contact ɗin customer care nasu, ga nan zaka danna inda aka ce chat support ɗin nan. So sai kuma investing nasu, idan kana so ka investing a wannan platform din, zaka danna inda aka ce na biyun nan, inda aka ce invest kamar da kuke gani. So daga naira 1,500 ake fara kamar da kuke gani. Ga na 1,500 nan, a daily return zaka dinga samun 370 75 biyar a kowane rana. Total income kuma zaka samu 3,000 a kwana 8, a ya kwana 8. Ga nan shi ma nan ga na 3,000 nan kuma daily zaka dinga samun 750. Yanzu za mu nuna muku na ɗayan nan, za mu yi amfani da na farko nan. Ka yi abin da ka san kana da shi, ka yi amfani da kuɗin da ka san kana da shi, zaka invest din. Idan kana so ka invest din, zaka zo kana ina ka ce invest now. Dan ka danna invest now, zai buƙaci ka zaɓi ta ina kake so ka tura kuɗin nan, ka select na hake ta ina kake so ka biya wannan kuɗin. Zaka zo ka amfani da, mu muna son biya ta PalmPay account ne, ko za mu yi amfani da PalmPay domin mu tura musu kuɗin su ta PalmPay account, sai mu danna PalmPay. So wannan 1,500 ɗin shi zaka tura musu kamar da kuke gani. Zaka zo ka danna aka ce yes. Okay, da an ka danna yes kamar da kuke gani, ga za su baka account number, ka tura, ka je ka kwafi wannan account number din kamar da kuke gani. Ga nan na kwafa, sai ka je ka tura irin su abun nan, su ma PalmPay ne account. Zaka je ka shiga, sai ka je ka bari muku misali, bari shiga amfani da PalmPay in je in tura musu kuɗin kamar da kuke gani. Zan shiga PalmPay ɗina kamar haka, sai in tura musu kuɗin. Okay, na danna to bank transfer, sai na paste din wannan account number din da na kwafo kamar haka. So sai na zaɓi PalmPay kamar da kuke gani, ga nan Sales select, ga sunan account din da suka bani a can. Bari in minimizing in koma an gani yayi daidai suna. Okay, shine sunan account din kamar yadda kuke gani, ga nan ya fito. Sai na zo in abin nan, sai in tura kuɗin, in yi screenshot kamar haka, ban je in tura musu kuɗin kamar da kuke gani. Sai na danna next. Yawwa, sai ka danna confirm kamar haka. Dan ka danna confirm, sai ka sa adadin kuɗin da aka tura, 1,500 suke buƙatar ka tura musu, sai ka sa 1,500 ɗin kamar yadda kuke gani. Kamar da kuke gani, na sa zan rubuta note ɗin nan, ina buƙatar sai na sa note, bari sa sunana. Yawwa, sai ka sa note ɗinka. Da an ka danna, sai ka danna ina ka ce next. Da an ka danna next, sai ka zo ka zaɓi, sai ka danna confirm ta PalmPay account, sai ka zaɓi pin ɗinka na transaction, sai ka tura. Ok, da an ka tura kuɗin sun shiga successful, sai ka zaɓi ina ka ce view receipt ɗin a ƙasa, view receipt ɗin, sai ka danna, sai ka screenshot kamar haka. Da an kai screenshot, sai ka minimizing ka koma can. Yawwa, sai ka minimizing ka koma, sai ka zo kai uploading na wannan screenshot ɗin a nan ƙasa ina ka ce file choose ɗin nan. Just za ka zo ka tura screenshot ɗin nan da ka ɗauko. Ok, bayan mai musu uploading. Yawwa, ga nan screenshot ɗin ya hau. Da an ka danna hau, sai ka danna pay now ɗin nan. Ok, da an ka danna pay now, za ka ga ya ce deposit PalmPay, ga nan ya successful, ya yi successful, sai ka ɗan jira shi kaɗan. Ok, kamar kuke gani, ga nan mun tura, ya yi successful wannan transaction ɗin kamar yawwa, da zaran ka riga ka kammala tura kuɗin, ka tura musu screenshot da komai da komai. So idan kana so ka ganin za su automatic ne, da zaran ka tura kuɗin sun shiga, su ma investing ne kawai. Sai ka zo ka danna ina aka ce invest story ɗin nan, gashi nan invest story kamar da kuke zaka ga invest story ɗin nan kamar da kuke gani, gashi nan zaka danna. Ok, kamar da kuke gani, ga invest ɗin nan da muka yi, ga date, ga kuma rana, ga kuma lokaci, duk gashi nan. So gashi nan suka ce total abin da mu samu, total daily abin da mu dinga samu a kullum, za su dinga tura muna.
375 biyar a rana. So minimum withdrawal kuma ₦1,000 ne. Idan ka shirya ka cire, ka gama ka tara kuɗin sun kai withdrawal, sai ka zo ka cire shi. Ga nan minimum withdrawal ₦600 ne kamar da kuke gani, ga nan a sama, withdrawal any daily for each day. Minimum withdrawal kuma ga nan 600 ne kamar da kuke gani, suna nuna a nan saman kenan. Okay, so dan uwa, dan ka da wannan bidiyo ka danna alamar like, dan kuma ne a wannan channel kana alamar subscribe. Muna godiya da kasance da ku da Uzairu TV.